Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirye-shiryen da muke gabatarwa. Insha Allahu a yau za mu kawo muku wani application ne wanda ta cikin wannan application, so idan ka yi amfani da dabarun da ke cikin wannan application, za ka koyi kasuwanci na online, wanda kuma kun sani cewa a harkar online ana samun kuɗi sosai da ita. So wanda in dai har ka ba da muhimmanci akan wannan harka, so za ka iya riƙe kanka ta harkar wannan kasuwanci na online. So sanin kowa ne online a yanzu duniya ta mai da hankali akan shi. Kasancewar online a yanzu, ma'ana online business a yanzu kusan shi ne yake trending gaskiya. Saboda mafi yawanci yanzu mutane sun gano cewa ga hanya mafi sauƙi wadda za su riƙa kasuwanci sosai, sannan kuma su riƙa samun kuɗi cikin ƙanƙanin lokaci. So a taƙaice dai online business ana samun kuɗi sosai da shi, wanda a haƙiƙanin gaskiya duk wanda ya fara harka ta online, so a haƙiƙanin gaskiya duk wanda ya fara harka ta online business, ma'ana kasuwanci na yanar gizo, so zai wahalan gaske gwamnati ta bashi aiki ya ce zai wannan aikin. Kasancewar online business gaskiya a haƙiƙanin gaskiya ya fi aikin gwamnati, saboda a cikin ƙanƙanin lokaci za ka iya samun kuɗin da baka yi tunani ba. So a cikin wannan application ɗin akwai hanyoyi da dama waɗanda za ka bi domin ka yi kasuwancin yanar gizo. So an saka dabaru da yawa so a cikin wannan application ɗin domin ka koyi yadda za ka yi kasuwancin yanar gizo. So ya danganta ga yanayin basiran da kake da shi. In dai kana da basira wadda ta shafi kowane irin basira ne, kamar a ɓangaren wato designing, art designing, ya kasance ka ƙware a ɓangaren wato zane-zane, so a cikin wannan application ɗin za ka samu hanyar da za ka samu kuɗi ta wannan zane-zanen da ka ƙware a kan shi. So sannan idan kana da ƙwarewa akan harkar haɗa shafukan intanet da kuma application, kamar irin su abin da ya shafi abin da ake ce ma app developer ko kuma website developer, ok, so za ka samu kuɗi sosai ta wannan hanyar. Sannan idan kana da ɓangare a wajen designing shirt, ma'ana wajen haɗa abin da ya shafi wato kamar riga haka ko dai wani abu da ya shafi haɗa kaya na sanyawa, so nan ma za ka samu kuɗi sosai. Sannan abin da ya shafi kuma harka ta hoto, ya kasance cewa ka iya haɗa hoto na gaske, kana iya zana mutum ko kuma kana iya yin wani zane wanda ya shafi hoto ne kai tsaye na mutum ko kuma na wata dabba haka, so nan ma za ka iya samun kuɗi da wannan wato ƙwarewa da kake da ita a kai. So baya ga wannan, idan kuma ka ƙware a ɓangaren teaching, ma'ana kana ɓangaren teaching wanda ya shafi ko kana koyar da Turanci ne ko kuma abin da ya shafi wato wani subject ne wanda ka ƙware a kan shi, kana koyar da shi sosai, so za ka iya samun kuɗi sosai da wannan ƙwarewar da ka yi. A cikin wannan application ɗin za ka samu hanyar da za ka riƙa samun kuɗi. Sannan kuma idan ka ƙware misali a ɓangaren abin da ya shafi abinci, irin kamar su haɗa nama da sauransu, yadda za ka gyara nama da dai sauransu, so shi ma wannan application ɗin bai barka a baya ba. So za ka iya samun kuɗi ta hanyar wannan wato haɗa naman nan da ka iya ko kuma ɓangaren wannan abu da ka shahara a kan shi. Sannan baya ga haka, idan kuma ɓangaren ka ka ƙware akan abin da ya shafi harkar language ne, ma'ana abin da ya shafi wato yare, ka ƙware a yarurruka da yawa, so a waɗannan yarurrukan da ka ƙware a kansu ka iya su, so a nan ma za ka iya yin wato kasuwanci da waɗannan yarukan naka. Za ka iya koya waɗannan wato yarukan da ka iya domin ka samu kuɗi sosai ta cikin wannan application ɗin. Kai tsaye shi wannan application ɗin ba wai zai baka kuɗi ba ne, a'a, zai dai nuna maka hanyoyi ne na yadda za ka samu kuɗin wato kai tsaye cikin sauƙi ta cikin wato harka ta yanar gizo. To akwai hanyoyi da yawa wanda a haƙiƙanin gaskiya ta cikin wannan ɗan ƙaramin bidiyo ba za mu iya kawo muku su ba a cikin wannan application ɗin. So an kawo hanyoyi ne da yawa a cikin wannan application ɗin wanda za ku iya samun kuɗi da su in dai har kuka bi abubuwan da wato su masu wannan application ɗin suka kawo. So sannan kuma idan ka ƙware a ɓangaren abin da ya shafi note, so nan ma za ka iya samun kuɗi sosai ta wannan ɓangare naka da ka shahara a kan shi. So a taƙaice dai shi wannan application an tsaya an tsara shi ne domin online business, domin ka koyi yadda za ka samu kuɗi akan abin da ka ƙware akan shi. So kamar yadda na yi muku bayani a baya, So shi wannan application ɗin, in dai har ka ƙware, ka shahara akan wani abu wanda mutane suna buƙatar wannan abun sosai, so insha Allahu in dai ka bi abin da ke cikin wannan wato application ɗin, za ka samu kuɗi sosai matuƙa. Okay. So shi wannan application dai a taƙaice application ne da zai sama maka hanya ta samun kuɗi ta online. So an tsara wannan application ɗin domin ya kasance cewa kana koyan hanyoyi da suka shafi wato kasuwanci na yanar gizo. So kana zaune a cikin gidanka za ka riƙa samun kuɗi sosai fiye da yadda kake tunani. So a haƙiƙanin gaskiya na faɗa muku, duk wanda ya fara koyan harka ta abin da ya shafi online business zai wahalan gaske ya zo ya ce zai yi aikin gwamnati, saboda ganin da zai yi kawai aikin gwamnati zai wahalar da shi ne. Idan kuna kallon wannan bidiyon ne a shafinmu na Instagram ko kuma shafinmu na Facebook, so idan ba ku danna mana alamar follow ba, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar follow. Idan kuma a shafinmu ne na YouTube, ma'ana channel ɗinmu ne na YouTube kuke kallon wannan bidiyo, so idan ba ku danna mana alamar subscribe ba, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sa'annan ku danna mana alamar ƙararrawa, sa'annan ku zaɓi all. Ta haka ne kaɗai za a iya sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode. So da farko shi wannan application shi ake kira da Earn Extra Income. So shi wannan application akwai shi a cikin Google Play Store, saboda haka idan kana buƙatar shi za ka shiga a cikin Google Play Store kai searching ɗin Extra Income. So bayan ka yi searching ɗin shi, zai bayyana a kan screen ɗin wayarka. So sai ka shiga kai downloading ɗin shi. Idan kuma ya kasance zai baka wahala, so kai tsaye za mu ajiye links ɗin shi wannan application a description na wannan bidiyo, sai ka shiga domin ka downloading ɗin shi. So bayan ka sauke shi, sai ka je ka buɗe shi kamar haka. So bayan ka buɗe shi, zai nuno maka option ga su nan da yawa. So duka waɗannan option ɗin nan da kake gani, so wato hanyoyi ne na samun kuɗi sosai. So kamar yadda kuke gani, so duk wannan tsare-tsaren da kuke gani, duk wanda kuka ga ya dace da daidai abin da kuka shahara akan shi, so sai ku clicking ɗin daidai shi kan wannan abun nan ɗin bayanin da kuke gani. Misali a ce yanzu mu mun shahara ne kawai a ɓangaren abin da ya shafi misali sai da hoto, ko kuma mun shahara ne a ɓangaren abin da ya shafi ƙirƙirar hoto. So idan muna so mu sai da hoton da muka ƙirƙira kai tsaye, so za ku ga wanda aka rubuta "Pop sell picture from your phone". So sai mu click ɗin shi. So bayan mun yi clicking ɗin shi, so ƙarin bayani ne kai tsaye, wani application ne wanda a cikin wannan application ɗin za ku riƙa sai da hoton da kuka ƙirƙira a kai. Okay. So idan kuka bi wannan umarnin da ke cikin wannan application ɗin, so za su ba ku links ɗin shi wannan application ɗin da kuma wato sunan shi application ɗin kai tsaye, sai ku shiga domin ku sai da hoton da kuka ƙirƙira. Okay. So bari mu dawo baya. So kun gan su dai, ga su nan. Hanyoyi ne da dama da ake bi domin a samu kuɗi wato ta online. So wannan zai baka dama ka fara kasuwanci na online ne, kuma ko a me ka shahara, ko a wani irin abu ka shahara, in dai abun halattacce ne, so za ka samu kuɗi sosai da shi. So wannan kenan. So da fatan wannan shiri namu ya burge ku, sa'annan kuma ya ƙayatar da ku matuƙa, saboda ƙarshen shirin namu kenan na wannan lokacin, sai kuma idan Allah ya sake sada mu da ku a wani lokacin. Mun gode.